Maganar da in mutum ya ji ta nan take sai kaga ya faɗi, wani ma sai ya mutu, sai a ce wani ya samu stroke. Saboda me? Saboda an faɗa mana magana da bai taɓa tsammanin ta ba, ko idonsa ya gane mar abin da bai yi zato ba. To irin wani shi ke kawo kwatsam sai zuciya ta daina aiki. To sai Allah ya ce kai annabi ba zai yi ba, zan ɗaura zuciyarka, saboda ka duk bakar maganar da kafiri zai faɗa ba za ta yi maka tasiri a zuciya ba. To wannan fassara na farko kenan. Kaga wannan babu shakka taimako ne ga manzon Allah. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa qad fa'ala, kuma Allah ya yi haka din. So kaga wannan ya tabbata. Saboda haka yasa kaga duk iya baƙaƙen maganganu da aka gaya wa manzon Allah babu wanda ya mai tasiri. Amma a farkon rayuwarsa haka ne. A farkon rayuwar manzon Allah idan damuwa takan sa ya ji kamar zai mutu saboda baƙin cikin kafirci da irin abubuwan da kafirai suke aikatawa. Amma daga baya sai Allah ya ɗaura zuciyar manzon Allah. Da ya ɗaura zuciyar shi kenan, babu damuwar da take tasiri ma zuciyar Annabi Muhammad. So kaga wannan fassara ba shakka tana nuna taimako ne ga manzon Allah, kuma ta dace, saboda abin da Allah ya ce kafirai sun ce annabi ya kirkiro ƙarya ma Allah, kaga wato maganar banza ce. Saboda haka suna faɗa ne don su ɓata maka rai,